Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokacin, da fatan kowa yana lafiya. So a wannan bidiyon zan mana bayani akan menene digital skills da kuma online business, saboda shi ne abin da ya kamata ka fara yi a yanzu domin duniya ta canja. Amma kafin nan zan fara gabatar muku da kaina. Sunana Shamsu Abdullahi, waɗanda da yawa ake kirana da Shamsu Tech a online, wasu kuma suke kirana da Coach Shamsu. Sakamakon ina yin content creation, sannan kuma ina koyar da mutane, domin na koyar da mutane da yawa a intanet. Sannan na yi digiri a ɓangaren engineering, electrical engineering. Sannan kuma na ƙware akan abin da ya shafi online digital skills da kuma online business. Duk lokacin da ka fara magana akan digital skills da online business, abubuwan da suke zuwa akan mutanenmu na arewa shine wannan tunani ne na damfara, ko kuma tunani ne na ya za ka yi ka samu kuɗi a huce, ko kuma wannan scamming ne. Da yawa haka mutane suke tunani. So idan kana da irin wannan tunanin na cewar ba a samun kuɗi a intanet, babu wata hanya ta samun kuɗi a intanet sai dai zamba ko damfara, so ka ajiye wannan tunanin. In kana da wannan tunanin, ko ka ajiye shi ko kuma ka ƙara gaba, domin idan ba za ka canza tunaninka ba na cewar wannan wayar da kake amfani da ita, kake kallon bidiyoyi, kake yin chatting, kake ɓata lokacinka a TikTok, ba za ka iya juya ta ta kawo maka kuɗi ba, sai dai ta kashe maka kuɗi, ka sa mata data, ka yi caji, ka sa kati, a ce sai dai amfanin wayarka kenan kaɗai. To in dai wannan tunanin gare ka, ko ka ajiye shi ko kuma ka canza shi, ko ka ajiye wannan tunanin ka canza tunaninka zuwa ga cewar wannan wayar taka dama ce da za ka samu ka yi amfani da ita ka samu skills da za ka dogara da kanka kuma ka samu kuɗi da shi. To in kuma ba za ka canza tunaninka ba, to kada ka je, kada ka biyo ni a cikin wannan bidiyon, ka tafi, domin wannan bidiyon ba naka ba ne ba. Kafin na fara mana bayani akan digital skills da online business, ina so ku san cewa digital skills and online business ba wani abubuwa ba ne ba na damfara ko na zamba ko na cuta. A'a, wannan hanya ce da za ka samu ka koya, sannan kuma ka iya koyarwa, ko kuma ka yi aiki a biya ka. Ka ga kenan gwargwadon ƙwarewarka da iya aikinka zai baka dama ka samu kuɗi da su kamar yadda ba kwa tunani. Idan aka ce digital skills, ana nufin ƙwarewar amfani da fasahar zamani ta hanyar amfani da waya ko kwamfuta da kuma intanet don ka yi wani aiki zuwa ga wasu mutane, ko kuma ka koyi wani ilimi ko wani abu, ko kuma ka yi kasuwanci. So wannan shine ake ce ma digital skills. Wato digital skills shine zai baka dama ka koyi wani abu, ko kuma ka koyar da wani abu, ko kuma ka yi wani kasuwanci a intanet. A taƙaice wannan shine ake ce ma digital skills. So idan na gaya muku wannan shine a matsayin digital skills, za ku fara tunanin to menene, kamar misali menene digital skills ɗin? So digital skills suna da yawa, domin akwai fannoni da yawa da za ka ƙware kuma ka dinga yin aiki ana biyan ka, ko kuma ka koyar a biya ka, ko kuma ka yi wasu abubuwa daban don ka samu kuɗi. So idan ka biyo ni a cikin wannan bidiyon daga farkonsa zuwa ƙarshensa, zan nuna maka a taƙaice yadda idan ka samu wannan course ɗin za ka koyi digital skills da dama, za ka zaɓi ɗaya daga ciki ka fara ƙwarewa a cikinta, ka samu damar da za ka dinga yin ayyuka daban-daban a online kuma ka samu kuɗi da su wanda za ka dogara da kanka. Akwai kalolin digital skills da dama wanda ba za su misaltu ba, sai dai na hakaito muku wasu kaɗan daga ciki. So kaɗan daga ciki waɗanda za ku samu a cikin wannan course namu na Hausa Digital Skills and Online Business. Akwai na farko graphic design, akwai video editing, akwai social media management, akwai blogging, akwai affiliate marketing, sannan akwai abin da kowa yanzu yake so ya koya, wato shine AI video creations da kuma advertisement. Sakamakon a wannan lokacin idan iya AI ne kaɗai ma ya ishe ka domin ka dogara da kanka, ka samu skills ɗin da za ka koya a intanet ya baka damar samun kuɗi da su sosai da sosai, da yawa da yawa, ba kaɗan ba. Sannan bayan abin da ya shafi AI akwai freelancing. Kowa ya san freelancing hanya ce ta samun kuɗi mai yawa da yawa da yawa sosai. Sannan akwai yadda za ka koyi a online tutoring idan ka bi wannan course ɗin daga farkonsa zuwa ƙarshe.
Sannan kafin mu shiga cikin bayani akan waɗannan abubuwan, zan so in muku bayani a taƙaice akan menene online business, saboda idan baka shiga cikin wannan course ɗin ba, ba za ka fahimci abubuwan ba daga iya wannan bayanin da nake maka, domin akwai skills da yawa. Yanzu idan ka ɗauki graphic design kaɗai, ta ishe ka ka dogara da kanka. A cikin kuma wannan course ɗin duka za ka koyi abubuwa daban-daban. Idan aka ce online business, ana nufin duk wani kasuwanci da ake gudanar da shi ta hanyar amfani da intanet, to kawai shine online business. Saboda haka kasuwancinka da kake yi a yanzu a zahiri, za ka iya ɗaukar shi kacokam ka mayar da shi ya koma intanet. To da zarar ka mayar da shi ya koma intanet, ya koma online business. A online business akwai business kala daban-daban. Na farko, za ka iya siyan kaya sannan kuma ka siyar da shi a online, wato shine ake ce ma e-commerce. Wannan online business ne. Akwai sayar da services, misali kamar freelancing. Ka iya service na graphic design, ka zo wani zai kira ka daga wata ƙasa ko a cikin garinku ko wani a wuri, ya ce ka yi masa design kaza ko kuma ka zana masa wata flyer. Idan ka zana masa wannan flyer, musamman yanzu da ake a design na flyer da abubuwa logo haka a kuɗi masu yawa. Yanzu logo kaɗai za ka koye shi a cikin wannan course ɗin a cikin sauƙi, amma idan za ka yi wa mutum logo ɗaya, zai ce za ka ce a biya ka abin da ya shafi kamar 15,000, 10,000 akan logo ƙwaya ɗaya. Kuma idan ka zo a cikin ‘yan mintuna kaɗan za ka yi wannan logon, a biya ka wannan kuɗin. Sannan akwai abin da ya shafi a siyar da digital product, kamar yanzu online courses ko kuma online ebook. Idan ka iya, kamar yanzu wannan course ɗin namu, za ka iya me ka tallata ma wani ta hanyar affiliate link ɗinka. Idan ya siya, za ka samu commission, ko kuma kai creating wani digital product ko ebook ɗin ko kuma course online haka ka siyar da shi. So shi ma online business ne. Ko kuma ka zo ka yi uwa uba affiliate marketing, wanda ita kaɗai wannan hanya ce babba wadda mutane suke samun kuɗaɗe manya-manya, domin wasu ma ba affiliate marketing suke kiranta ba, suna kiranta da six figure marketing ko six figure affiliate marketing, wato hanyar da zaka samu kuɗaɗe irin 100,000 abin da ya yi sama a sati ko a wata. Domin in dai ka mayar da hankali a kanta ita kaɗai, hanya ce da za ta baka dama ka dinga samun kuɗaɗe manya wadda za ka dogara da kanka har ma ka ɗauki nauyin wasu. Sannan akwai blogging. Blogging wata hanya ce da ake amfani da ita wajen rubuce-rubuce a intanet. Za ka yi creating website mai kyau, ka zo ka dinga rubuce-rubuce akan wani content da kake buƙata. Misali, kana rubuta abin da ya shafi labarai ko kuma abubuwan da ya shafi scholarships a kai, mutane za su dinga zuwa suna ziyarta. Kai kuma za ka dinga karɓar tallar mutane ɗaiɗaiku kana ɗora a cikin wannan blog website naka. Ko kuma ka zo ka yi connection da AdSense, wato in an kalla AdSense, Google kenan, za su dinga ɗora talla akan wannan pejin naka na website ɗin blog. Za su dinga biyan ka duk wata. A ciki ana iya samun $100, $200 har zuwa $1,000, ya danganta da yanayin aikinka da kuma a engagement da kake samu. Idan kana samun engagement da yawa, za ka samu kuɗi da yawa a blogging. Idan kuma ba waɗannan ba, akwai hanyoyi da dama da za ka iya koyar skills. Za ka iya koyan misali graphic design a cikin wannan course namu mai albarka na Hausa Digital Skills and Online Business, domin kai creating account a TikTok ko a YouTube ko a Facebook, wanda mun san wannan lokacin YouTube suna biya, Facebook suna biya, TikTok suna biya. Hakan nan za ka zo kai creating wata faceless channel idan da ita kake so ka yi amfani da ita, ta hanyar amfani da AI da zai baka dama ka dinga ɗora videos ɗinka akan YouTube, wanda shi ma wannan idan channel ɗinka ka yi haƙuri ka bar ta har ta girma, kana mata aiki, ka samu consistency, za ka haɗa kai da Google, su za su dinga ɗora talla a videos ɗinka. Idan har kana kallon videos a YouTube, za ka ga akwai talla da ake displaying a farkon bidiyon ko kuma a ƙasan bidiyon wajen description. So wannan tallar da ita ake yin amfani ake biyan masu wannan content ɗin, wanda ita ma a wata ana iya samun abin da ya shafi $100, dala kaza, da ya danganta ita ma. So haka nan a Facebook shi ma za ka iya haɗa dalolinka, wanda muna ganin yanzu irin abubuwan da ake biyan mutane kuɗi ta hanyar monetization a Facebook ko a YouTube kuɗaɗe ne masu yawa. Domin akwai waɗanda gaba ɗaya sun haƙura da sana'o'insu ma, sun dawo kacokam sun tsaya akan wannan hanyar, kuma suna samun abin da kai baka samu. So abin da ya fi dacewa da kai yanzu, ko kuma mahimmancin wannan course ɗin, shine ka yi rijista da shi.
Domin ka koyi skills ɗin da za ta taimaka wa rayuwarka. Ɗin skills ɗin da suke cikinsa sun fi ƙarfin adadin kuɗin da aka sa na siyan shi. Domin misali yanzu idan za ka koyi blogging, ko kuma za a yi maka gyara a blogging, ko wani abu da zai shafi blogging, ba wanda zai maka wannan gyaran a 10,000, 20,000. In dai kana ko ka yi research, in dai kana yi, ba za a taɓa maka wannan aikin ba. Ko kuma misali common template, za ku ga nawa ake sayar da template kaɗai, yana da kuɗaɗe da yawa. Za ga yanzu idan wani za ka samu ya koya maka iya blogging, aƙalla aƙalla a haɗa maka website ɗin blog a 50,000, 40,000, 100,000. So amma a cikin wannan website, a cikin wannan course ɗin namu, na yi cikakken bayani, ko kuma in ce Mubaraki ya yi mana cikakken bayani akan yadda za ka fara blogging da farkonsa zuwa ƙarshensa, har ka kai matakin da za ka fara samun kuɗi da blog. So wannan dama ce da kada kai wasa da ita. Sannan akwai abin da ya shafi graphic design. Ko ba za ka yi promoting wannan course ɗin ba, ina baka shawara ka yi rijista da wannan course ɗin, domin za ka koyi skills ɗin da za ka dogara da kanshi. Akwai ɗaliban da suka koyi wannan course ɗin, suka tsaya a skills ɗin graphic design, wanda a yanzu suna haɗa logo a biya su kuɗaɗe suna zaune, ko kuma su haɗa invitation card. Invitation card kaɗai wasu suna haɗa shi a 5,000, 10,000, 20,000. So idan ka haɗa ƙwaya ɗaya tak, za ka haɗa mutum ka caje shi wannan kuɗin, kuma minti nawa za ka haɗa wannan invitation ɗin ko save the date duka, ko abin da ya shafi irin littafi haka na makaranta ko da sauransu, duka za ka koya, ko ka koyi yadda ake haɗa jotter da sauransu duka a ciki. Video editing a wannan course namu zai taimaka maka idan ma baka koyi, baka san menene komai ba akan video editing, to za ka koye shi. Kuma duka waɗannan abubuwan za ka yi su ne da free tools. Duka applications ɗin da muka yi amfani da su, duka application ne da ake yi na free. Ba za ka biya komai ba, ba za ka biya komai ba a cikin application da za ka yi amfani da su, sai dai idan kai ne ka so. Duka abin da ya shafi AI ma duka mun yi amfani da free tools ne. Da haka wannan course ɗin, idan aka ce muku kowane skill za a ware kaɗai a koyar maka, za a caje ka kuɗi sama da 50,000. So amma na sa muku wannan course ɗin ya zama a farashi mafi sauƙi kafin ya tashi ya koma farashinsa na asali, akan 10,000 zan ba mutum damar yin rajista da wannan course ɗin. Da haka idan ka shirya canza rayuwarka, kai mun magana a yanzu.